Sannan yanzu ga hiran a garin nan jama'a, ba a kwana biyu masu kyau sai an kashe mutane a garin nan. Kalaran nan ta dawo, 'yan siyasa munafukai. Mutum ya zo yana jawabi yana nuna kamar shi baya cikin abin, kuma ƙarya yake yi. Su suke engineering, suke sayawa yaran nan makamai, suna bi suna kashe bayin Allah a cikin garin nan. To wallahi 'yan siyasar garin nan, ku ji tsoron Allah, kuma mun dawo ta kanku. Ai yau fa dandama alaihim ne rabbuhum bi dhanbihim fasawaha, kuma wala yakhafu uqbaha. Wallahi tallahi ku ji tsoron Allah, kuna kashe mana bayin Allah. Nan ka je Fantami, jiyan nan nazo zan shiga da mota na layin gidana, wasu suka tsare ni wai a bakin titi, wai malam karka shiga. Nace me yake faruwa? Wai wasu yara ne da adda. Nace kuma ba kun ce musu yara, kuma sannan ni malam ku ce kar na shiga. Nace na rantse da Allah ko ajali na ne zan yi da shi. Ya sa mun wuka, ya sa mun adda, ya ce in bashi waya ta, ya zan yi? Yana faɗa da ni akan na bashi. Annabi ya ce in ya yaƙe ka, ka yaƙe shi. Wannan mutum ya ce to idan ya kashe ni fa? Ya ce ka yi shahada. Kaga ya ɗauke duk zunubanka ta bakin na ƙala rawi. Ya ce ni dama taɓar gaza nake dan a ƙara sani. Ya ce kaga duk zunubin na ɗauka babanka sai ya ɗebe da kai da shi. Wallahi tallahi malam, ya ce duk taɓar gazar da nake so nake wani ya taɓo ni ya ƙara sani, dama shaura ne ni. Allah ji kan ƙala rawi. Yes, kuma maganarsa gaskiya ne. Annabi, hadisin manzan Allah ne. Manzan Allah ya ce in ya yaƙe ka, ka yaƙe shi. Ya ce idan ya kashe ni fa? Ya ce ka yi shahada. Ya ce in ni na kashe shi? Ya ce ka kashe banza, in ji Annabi Muhammadu. Saboda haka ‘yan kalaran garin nan, ku ji tsoron Allah. ‘Yan siyasa da suke saya muku kayan aiki suke yaudarar ku, wallahi ina mamaki a ce har yanzu matasa wai ba su gane cewa ana amfani da su ana wulaƙanta mutane, kuma su har yanzu ba a mai da su komai ba. To ba za mu zuba ido ba wallahi, kuma muna nan, na rantse da Allah ba za mu shiru akan wannan magana ba. Kuma duk ranar da muka gano, muka tsinkayo ga wanda yake sponsoring yaran nan, wallahi tallahi sai mun bayyana sunansa akan mimbarin nan. Kuma mun yi addu'a, in mai shiryuwa ne Allah ya shirye shi, in ba mai shiryuwa ba ne Allah ya tarwatsa sha'aninsa. Tun daga kan gwamna wallahi har zuwa ƙasa, duk wanda muka gano cewa shi yake engineering yaran nan suke kashe mutane a gari, wallahi ba za mu shiru ba sai mun kama sunansa a nan mun masa addu'a wallahi. Amma yanzu muna flashing ne, your account is low ne yanzu. Yawwa, flashing muke, ba mu yi recharging account ɗinmu ba tukunna. Amma wallahi in muka yi recharging muka gano cewa su wane ne, wallahi ba za mu yi shiru ba. Don wannan abin ya isa haka. Ba ku taimaki jama'a ba, ba ku yi musu abin da za su more rayuwa ba, ba ku yi musu abin alheri ba, ba ku taimaki matasa ba. 'Yan kasuwa nawa suka karya a corona, nawa kuka ɗora? Nawa suka karya a corona, nawa kuka ɗora? Ba wanda kuka agaza, sai dai kuma ku dinga engineering ana kashe mutane. Kuma wani abin takaici wallahi, in ka je ka ji ka bi numbers na waɗanda ake kashewa, sai ka samu kaso 8 zuwa 9 innocent people ake kashewa. Ba su ‘yan kalaran ne suke kashe kansu ba. Yau inda su suke kashe junansu, oho oho karin be'e'e, in sun ga dama su ƙara da junansu ba wanda ya damu. Amma matsalar shi ne kayan ko da kasiyarka sai dai ka ji adda an datsa ma ita a gadon bayan mashin ɗinka, kana miƙo hannu sai dai su sauke ma hannu. Abin takaicin shine ana kashe waɗanda ba su da, ba su ji ba, ba su gani ba. Amma inda ya su ya su ne, in sun ga dama su yi yaƙin ƙatilun makato, su kashe kowa tsakaninsu. Wannan bai dame mu ba. Tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa kan doka. Amma kuna kashe wanda ba su ji ba, ba su gani ba. Yanzu wannan yaron soja ne jama'a. Yadda samun soja yake da wahala a ƙasar nan, yaro ya samu soja ya dawo ya nutsu. Duk al'ummar da kai magana da su suke ce maka ai yaro wallahi ya kama kansa, ya nutsu, ya koma taitayinsa. Sun zo sun kashe shi. Jiyan nan akwai ɗaya daga cikin mu wanda ya kira ni yake ce min ɗan addarsa aka kashe a wannan rububin da aka yi a cross ɗin nan. Ɗan addashi bai san hawa bai san sawa ba, shi da alaƙa da kalare, kawai sun je kallon doki. Wannan wani irin abu ne jama'a? Kuma shugabanni su zuba ido ba za su ɗau mataki ba, kuma a yi shiru a rabu da ku, iyayenmu ne ku. Saboda haka don Allah jama'a mu sa wannan abin addu'a. Ya Allah, duk wanda ke engineering fitinar kalara a jihar Gombe, kuma cikin iliminka na gaibi Allah ba kintsatse ba ne, ba zai kintsu ba, Allah ka lalata shi. Idan mukami yake gadara da shi, Allah ka kwaci.
In nema yake, Allah karka bashi. Amma ba zai yiwu min shiru muna gani ana cutar da bayin Allah ba dan kawai abin bai shafe mu ba. Yau an wayi gari wai jama'a sun koma capitalist, duk abin da ba kai ya shafa ba wasu ya shafa, wai ba ruwanka, sai kai shiru da bakinka. Limami ya zo yana huɗu ba yana limshe idanu, ga matsalolin al'umma a cunkushe, ba za ka yi magana a kai ba. Kana huɗu ba kana limsa idanu, munafikin Allah. Mu ji tsoron Allah wallahi, wallahi dole ne a ɗau mataki akan waɗannan abubuwa. Saboda haka muna faɗa da babbar murya, a ji tsoron Allah, a gyara al'amura, ƙasa kuma ta ɗau saiti. Mu shine abin da muke faɗa. Kwanan nan, jiya jiyan nan nake ji a kafofin yaɗa bayanai, akwai fa shirin da ake yi fa a gidan rediyon Bishop ne ko menene, wai Kukan Kurciya ne ko idan hasbiya ne ko tattabara ne ko mikiya, mikiya ko idan mikiya. Mutanen nan suna ta fito da matsalolin ƙasar don a gyara, amma saboda tsabar gwamnatin nan ba ta da gaskiya, ta kai ƙararsu ta ce a dakatar da wannan shirin. Yanzu an dakatar da shirin. Ba wani suke zaga ba, ba wani suke cin mutunci ba, kawai a faɗi kaza, matsala kaza, ya kamata gwamnati ta kula da kaza, suka ce sai an dakatar. To amma da ke su ma 'yan Najeriya ne, sai suka sake ƙirƙiro wani shirin su ga kuma uban da zai hana shi, kuma sunansa Madafun Iko. Suna nan suna yi. Jiya na saurare su. Wallahi jama'a, ba za mu zama wai kawai Ƙur'ani muke buɗewa da hadisi ba. A'a, dole mu dinga buɗe faifan ƙasar mu. Wannan faifan na jiya me aka yi? Faifan gobe me za a yi? Wallahi in baka zama haka ba, kana kwance sai dai ka ji an faska ma adda, baka san ta ina ta zo ba, saboda baka bincikar me ke faruwa a ƙasar, baka bincike. Saboda haka jiya suke tambayar junansu cewa shin kan me gwamnatin ƙasar nan ya kamata ta yi? Suka ce to daga ƙarshe dai abin da ya tabbata shine we are totally fail, an yi failing gaba ɗaya. Don abin da ka ɗaga a ƙasar nan wanda zaka ce talaka zai mora, ƙarya ne. Duk an cika kafafen yaɗa bayanai da surutan banza, amma ba za ka gan shi a ƙasa gashi.